Sadaka ba yana nufin ba da kuɗi ba ne kawai. Da yawa na tunani ka ba da dukiyarka shine sadaka kaɗai. Akwai hanyoyi da yawa na sadaka. Ga wasu hanyoyi na sadaka a Musulunci da za mu iya bayarwa a rayuwarmu na yau da kullum. Addu'a, ka yi addu'a ga waɗanda ka damu da su, ko duk wanda ya nemi ka sa shi a addu'a. Ilimi, ka yaɗa ilimi a cikin jama'a domin su amfana. Shawara, ka kasance mai ba da shawara mai amfani, musamman ga waɗanda suke ƙasa da kai a shekaru. Murmushi, ka kasance mai kyawun magana a tsakanin mutane, kana mai sakin fuska da murmushi. Taimako, ka kasance mai yawan taimakawa wurin warware matsalolin jama'a. Lokaci, ka yawaita ba wa iyayenka da iyalanka lokaci domin zantawa. Tarbiyya, ka koya wa yaranka tarbiyya mai kyau. Haƙuri, ka kasance mai haƙuri a lokacin tsanani kuma ka dogara ga Allah. Ka tunatar, ka tunatar da abokanka su daidaita wurin bin hanyar Allah. Ka yi hani daga mummunar abu, ka yi hani daga aikata sabo. Ka yi wa'azi da hikima da tattausan zance, banda tsanani. Ka yawaita yafiya, ka yafe wa waɗanda suka nemi yafiyarka da waɗanda ma ba su nema ba. Ka dinga ba wa manya girma, sannan ka tausaya wa na ƙasa da kai. Ka taya mutane murna idan abin alkhairi ya same su, banda hasada. Ka ziyarci marasa lafiya, hakan sunna ce ta masoyinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gusar da ƙazanta daga kan hanya ko abin da zai cutar. Ka ciyar da iyalanka, domin abincin da za ka sa a bakin matarka sadaka ne.